Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ci gaba yana gaya mana, inna jahannama kanat mirsada, ya ce lalle wutan jahannama ta kasance tana fakon masu shiganta. Su wane ne masu shigan cikin wannan wutan jahannama? Littaghina ma'aba, waɗanda suka ƙetare ma Allah iyaka, suka saba ma umarnin Allah, wai makomansu kenan cikin wannan wutan nan. Allah jama'a, Allah kiyaye mu. Saba ma umarnin Allah, saba ma dokan Allah, yar uwa, ba shi da daɗi. Saba ma umarnin Allah, ƙarshen shi bai da kyau. Lafiya na, lafiyan ki dai mu yi ma Allah bauta. Domin Allah ya halicci wuta saboda mu, ya halicci aljanna saboda mu, kuma ya ce mu yi ƙoƙari yadda za mu yi mu samu aljanna. Domin duk wanda ya samu aljanna ya samu babban rabo. Saboda shi an ce ba kowa za su dawwama cikin wannan wuta, za su zauna cikin wannan wuta ba, face masu sabon Allah. Allah bai so, sun ce shi suke so. Allah wai kake tafiya sirara, Allah wai kake fita ba mayafi kanki, Allah wai kake fita mammanki na waje, Allah wai kake fita bayanki na waje, Allah wai ki duba ‘ya'yanki ki ba su reno su yi ma Allah biyayya. Wannan shine lafiya. Amma masu ƙetare ma Allah iyaka, watakila don roman duniya kankane da suka samu, akwai arziki, akwai wadata, ga gidan kwana, ga motoci, ga she mutum na ga kama a'a shi ba kaman shi, shi dai shi ya kare cikin rayuwa, saboda shi ya ƙetare alfarman Ubangiji, inda Allah ya ce saya ba wurin je saya ba, har ya je sanin gari ma ya saka kanshi inda Allah bai kai shi ba. To Allah ce duk waɗanda suke ƙetare mu Ubangijinmu Allah iyaka, makomansu shine wannan wutan jahannama. Yar uwa, Allah kiyaye mu da karkon kifin ruwa. Allah ya kiyaye mu da karkon kifin ruwa. Ya Allah, kaka sa mu zamo haka nan. Ga kinan da mutunci. Allah ya mutunta Ibnu Adam da ya ce ya karrama Ibnu Adam, ya yi ki fiye ga komi, kika fi komi cikin halitta. Amma lokacin da mutum bai yi doki hankalin da Allah ya bashi, ilimin da Allah ya bashi, darajar da Allah ya bashi, ya yi aiki da shi ba, ya ce sun maradadinahu asfala safilin, sa'annan za mu mai da darajar shi zuwa ga kasa kasa kasa. Allah kiyaye, shine wutan jahannama. Yar uwa, Allah ya halicce ki, fuskanki mai kyau, halittanki mai kyau, ya yi ki, yi ƙoƙari ki doki wannan halittar nan, ki yi ma Allah biyayya, domin saboda ki samu abin da ke wurin Ubangiji. Allah ya katarshe mu dukanmu baki ɗaya. Allah ya ce la yazuquna fiha bardan wala sharaba. Allah ya ce cikin wannan wutan nan kuma nan da za su zaunan nan, ba za su dandami ciki wani sanyi ciki ba, balle abin sha. Ba su dandanan wani abu wanda yake akwai sanyi cikin wannan wuta. To ya uwa, cikin wuta ina aka ga sanyi? Ina aka ga sanyi? Ba sanyi. Abinda mutanen wuta suke sha, suke ciki ne, komi su wuta ne. Takalmin su wuta, rigan su wuta, shimfidan su wuta, wandon su wuta, komi su wuta. Yar uwa, kin iya, idan silba ya ƙone ki, ya kike ji? In kika taka garwashi, ya kike ji? Ba yanda kika iya da zafi. Amma Allah ya ce bayan haka kuma mutum na cikin wuta, ko cikin rana mutum ke ciki, ya ji zafi, yana bidan ruwa mai sanyi ya sha, ko ya ji sanyi. Jama'a, ba haka ba ne? Amma to gashi Allah ce cikin wannan wutan nan la yazuquna fiha bardan, ba za su dandani wani sanyi ciki wannan wuta ba, wala sharaba, ko kuma wani abin sha ko ruwa ba, la la la, babu shi. Allahu akbar. Yar uwa, yi ma Allah biyayya, mu yi ma Allah biyayya, mu dunguma mu yi ma Allah biyayya domin saboda mu samu aljanna. Shi Allah ce illa hamiman wa ghassaqa. Allah ce face ruwan zafi tafashashe, ruwan dalima da yoyon kuraje. Da yoyon kuraje, yadda ruwan jikin waɗanda ke cikin wuta yake siyayayar uwa yana fita jikinsu. Wasu malama suka ce da ruwan hailan mata mai wari shi ne ake tattarawa a ba mutanen da ke cikin wannan wutan nan. La ya na fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Subhanallah, subhanallah. Allah ce ba su dandanan sanyi ciki, balle wani abin sha da za a ba su su sha, shede mai ruwan zafi da yoyon kuraje, tafashashen ruwa. Idan an ba mutum wannan ruwa, saboda sanarin yunwa da kishiri da ke tare da shi, yana ta ya sha ya fabe shi, zai karɓi ya sha. Da ya riga ya sha shi cikin cikin shi, she ya zube hanjin cikin shi da komi duka ya lalashe bulo ta dubaran shi, she ya zube domin sananin zafi, komi ya narke, komi ya sukata, huskan shi da kan shi fatan komi na zubewa ne ya zuba cikin uwa. Azaban Allah ba kyau. Shi sa Allah yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani, yana ce mai wai gaya ma bayina, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-azabul alim. Wai gaya ma bayina, ba su labari, ni Allah gafurur rahimu ne, ni mai yafewa ne, ni mai yafewa ne, mai rahama ne da bayina. Duk lokacin da bawana ya yi laifi, ya gane cewa ya yi laifi, in ya ce ma Allah yafe mai, she in ce Allah, she Allah, ni Allah sai in yafe mai. Gaya mai Allah wa gaya mani da ke uwa cikin daren nan, ina tunasar da kaina muna cikin lokaci da Allah ke karɓan roko, kwanaki masu albarka, wata mai albarka. Yar uwa, wurin buɗe baki Allah na karɓan addu'anki. In kin yi sujudi Allah ya karɓi addu'anki. Doki ki gaya ma Allah, Allah na bata rayuwana, ya Allah ni mai laifi ne, Allah ya fi mini. Nemi tuba wurin Allah, domin azaban Allah tana da zafi, azaban Allah tana da sanani. Ban iyawa, baki iyawa yar uwa, wallahi kin yi kadan, kin yi kadan da azaban Allah. Shi sa yar uwa nemi tuba. Allah wa gaya mana wa anna azabi huwa al-azabul alim. Wai amma azaba na kuma shine azaba kuma mai radadi, mai radadi. Ba wanda zai ma mutum azaba kamar yadda Allah zai ma wani ranar tashin alkiyama. Kalli yadda Allah, kamar da Allah ce fa yawma idhin la yu'azzibu azabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ranar kiyama ba wanda zai yi ma wani azaba kamar yadda Allah ya yi ma kafiri, ba wanda zai taba yi ma wani azaba. Ku duba irin azaba, mutum na cikin wuta, ya zauna cikin wuta, ya zo kuma yana neman abin sha, kuma an dibo kuma tafashashen ruwa, kuma ruwan ma yoyon kurajen da ke fitowa cikin jikin mutum, mutanen cikin wuta, she za a debo wannan shi tafashashe a doki a ba mutum ya sha, she kuma ya sha, cikin shi, hanjin shi, komin shi duka ya narke, naman jikinka duka ya narke. Allah ya ce abin da zai faru da su kenan waɗanda za su shiga cikin wuta. Allah fishe mu, Allah sa kada mu ji, kada mu gansu. Ye shi sa cikin ayatu suratul Araf Allah ya nuna mana wai idan mutanen wuta sun kaji zafi.